Inda za mu gangara zancen mangara ƙeya, akwai mutane da yawa wanda idan aka kawo ƙazamin hadisi sai su ce ai wannan hadisin da jin shi bai inganta ba saboda ya saba ma aya.
Ƙwarai ko.
To rashin sanin hadisi ne. Shi hadisi ga baki ɗayansa siyasar duniya ce.
Haka ne.
Akwai ɓangaren masu rinjaye, akwai ɓangaren marasa rinjaye. Idan aka kawo hadisi, in waɗancan masu rinjayen su suka kawo hadisin, to duk ƙazamtar wannan hadisin sai an tabbatar da shi cewa ingantacce ne.
Ko ya ƙaryata aya.
Ko ya ƙaryata aya, duk ƙazamtar shi, ko ya taɓa mutuncin manzon Allah. Su kuma waɗannan waɗanda ba su da rinjaye, diya da suka kawo kyan hadisi za a ce wannan hadisin bai inganta ba. Kuma su waɗannan marasa rinjayen sun fi kawo hadisi ma mai kyau na ma'ana, wanda zaka ji ma'anar shi ya zo da ma'ana mai kyau.
Gaskiya ne.
Amma saboda ba su da rinjaye sai a ce bai ansu ba. Kamar dai da kasan yanzu dan talaka mara kowa ya je ya yi karatu, ya yi digiri, ya komi, kwalin shi ya kyau, amma bai da kowa. Da haka da an je wajen ɗauka aiki, wanda ya zama yana da uwa gindin murhu shi za a ɗauka aiki, ko takardun shi ba su kai na wancan kyau ba.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Tabbas.
Saboda haka akwai group irin su Muhammad bin Sa'id Shami, su in suka kawo hadisi, dukkan hadisin sai an ce bai inganta ba saboda suna ciki. Akwai su Jabirul Ja'fi, su ma dukkan hadisi in suka kawo dalilin suna ciki. An ce wai a hadisi in za a kawo hadisi, wai ba wai hadisin zaka kalla ba, ba kuma saƙon da hadisin ya kawo ba, ba lafazin hadisin ba, ba ya karyata aya ko bai karyata aya ba. An ce a mutanen kawai zaka kalla, su waye suka kawo shi. Kuma an hana kai aiki da hankali, aka ce hankali bai aiki wannan wurin, wai shi addini ba da hankali ake yi ba. To amma dukkan su waɗannan da nake lissafa ma din duk ba sahabbai ba ne, kawai mutane da suka bayan annabi ya wuce tuni ba su taba ganin manzon Allah ba. To amma group na su Urwatu bin Zubair, su Muhammad bin Sirin, su Al-Hasan al-Basri, su kuma duk hadisin da suka kawo komin kazamta shi sai a ce wannan hadisin ya inganta. Ina fata an gane. Yanzu wannan hadisin da za mu kawo, kadiba as-silsilatul ahadithu da'ifa, hadisi na 11, aka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce idlabul ilma min al-mahdi ila al-lahdi, wato ku nemi ilimi daga yarinta ku har zuwa tsohonku. Shine tun kana ƙaramin yaro ka ci gaba da neman ilimi. Ilimi ba a daina yankan shi har ka je kabari, ba a daina neman shi. Da Allah yanzu wannan magana ta cewa a nemi ilimi, irin amfani da ilimi, kuma ba a yi ma ilimin iyaka ba. Kowane ilimi ya shiga, ilimin addinin musulunci, ilimin likitanci, ilimin sana'a, injiniyarin, duk wani ilimi mai amfani ci aka yi itlabul ilma, ku nemi ilimi min al mahadi, wato tun kana ƙaramin yaro. Almahad an yi ishara ne zuwa ga tsumman goyo, sai aka ce ilal Lahadi, har zuwa kabari kenan. Kar ka daina neman ilimi, domin duk yadda ka kai ga ilimi akwai wani abu wanda baka san shi ba, yi tambaya kan shi.
Ƙwarai ko.
To sai aka ce shi wannan hadisin da'ifi ne, bai da kyau kwata-kwata. To yanzu Allah bai gaya ma annabi Muhammad wa qur rabbi zidni ilman ba?
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce wa qur rabbi zidni ilman, kace ya Allah ƙara mana ilimi. Allah ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun.
wallazina la
Yace shin yanzu waɗanda suke suna da ilimi za su zo ɗaya da waɗanda ba su da ilimi in an ɗora su a sikeli ɗaya ne?
Ba ɗaya ba ne.
Na'am?
Ba ɗaya ba ne.
Kenan ba su zama ɗaya. To yadda ka'idar take shine dukkan hadisi in ba wancan group din suka kawo shi ba, da an ga mutum ɗaya cikin wa'ancan waɗanda aka ware saniyar ware, da an ga mutum ɗaya ma tak cikin hadisin sai a ce bai da kyau dukkan shi. Ina fata an gane. Kenan group ne na kashe mutane biyu, wanda inda za a ce dama dama ne ma a zaɓa, wallahi gara ka zaɓi duk hadisan da aka ce da'ifai ne ma. To in gara gara ne a lafazi, a lafazi a ido, to gara ma su da waɗancan waɗanda ake cewa inganta. Yanzu wannan hadisin da aka ce a nemi ilimi, to shi ba ingantacce ba ne, amma kuma na iyayen annabi na wuta shi kuma ingantacce ne. Na cewa manzo Allah na da kwarkwata shi kuma wannan aka ce ingantacce ne. Cewa annabi na fitsari a duk ingantacce ne, amma shi kuma wannan da aka ce a nemi ilimi sai suka ce shi kuma bai da kyau. Saboda haka ka gane mutanen da manzon Allah suke. Kuma ya kamata za mu ci gaba da kawo irin waɗannan hadisan wanda zaka ga hadisi a lafazi a ido ga yanan garau, amma me yasa? Saboda kawai gurub ne waɗanda ba su da rinjaye suka kawo shi sai a ce bai da kyau. Sai a kawo mai muguwar ƙazamta sai a ce yana da kyau. Saboda suwa? Wai su aikin da malaman mustalahu suka yi da su jarhu wa ta'dil duk akan mutane ne suka yi aikin. Ba wai hadisin zaka diba mun mutumin kawai shi zaka diba. Eh? Yanzu Duk ƙazamta kawai mutumin da ya kawo hadisin kawai shi zaka duba, shikenan, ba ruwanka da magana da ke cikin hadisin.
Duk ƙazantar shi.
Shine da zaka ji ana cewa akwai mustalahul hadis, ilimin rijal.
Saboda haka wannan tonon asirin kuma da shi muka zo wannan 30 da shi za mu fara.
Yayi daidai.
Da shi za mu fara, za mu ci gaba da kawo iri-irin waɗannan hadisan, za ka sha mamaki. Shi yasa yanzu to ka duba fa, yanzu hukuncin wannan neman ilimi yadda yake da inganci, amma yanzu ba za a aiki da shi ba. Amma kuma wanda ya ce ana cin mutum in an sha wuya, shi kuma lahiya lau. Ko da ki shi sarkin mayu na ji ya ma magana kwaskwari ma ai.
Ya yi kuskure ma.
Sarkin mayu ya yi bayani, ya ce a'a, ba wai magana ana cikin tahiya a yanke ɗaya ba. Bayan wasai da ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya, ya ce har ma ga irin wanda za a yanke sai mara gemu. Amma duk da haka da yake ba su kunya ƙarya, ba su kunya ƙarya ta kansu, shi sarkin mayu sai ya bayani ya ce a'a, ya ce ai sai dai in ana tafiya ne cikin ku guda ya mutu.
Mushe.
Eh, mushen mutum za a ci kenan. Ya ce ko kuma a tsince shi ya mutu.
Subhanallah.
To ni tambayar da za a yi wa sarkin mayu, ni har yanzu shi nake so a wayan man da kai, shin wanda za a cinye ɗin a dafa sai an mai sallah sannan a yanka shi, ko kuma sai an mai sallah ba?
Gaskiya ne.
Tun da yanzu ya zo yana gyaggyara magana, yana cewa a'a, ai wato sai in kuna cikin tahiya ne sai ya mutu. To sai kun mai sallah ku dafa, ko kahin sallah ko bayan sallah?
Ba ta gyaruwa.
Da Allah tambaye man sarkin mayu.
Ba ta gyaruwa maganar nan.
Eh, ba ta gyaruwa.
Ba ta gyaruwa.
Mai ko ya ce jama'a duka gaba ɗaya ƙarya nake.
Iya magana kenan.
Eh, shi ke bai iyawa. Eh, Allah shi karewa. Tambayoyin sarkin mayu da Allah aji. Eh, muna fata Allah shi taimake mu.
Amin, amin.
Allah ka yafe mana dukkanin kurakuran mu.
Amin, amin.
Saboda haka Allah ramma, bari mu gangara wurin masu Tambaya.
tambaya.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa.
Ah, malam, ana jina ko dai ba jina? Na gari zo kamar ina rawa.
A'a, muna tare da kai, muna tare da kai.
Ah, kuna jina ko dai ni na da matsalar rezo?
Ni mu muna jin ka kiliya, kai ne baka jin muke nan ko?
Nuruddin Umar daga Libya.
To ya Libya, ya ƙoƙari?
Ah, yayi, masha Allah. Eh, lalan, alhamdulillah, ina jin kuna da wani tsokaci mai muhimmanci wanda tun jiya, tun yau da asuba da ni kalli wani wa'azi nace yau sai na to yi magana in dai na samu kirance insha Allah, kuma gashi.
Allah ya yarda ka samu ta.
Da izinin gwada guda 100. Eh, sumunin da an kawo cikin na 233 na aya da wadda ta ce wala ta jahar bisa latika wala tuhaddib biha. To ƙarshen ayar lalle tabbas wani wuri malam kayi tsagara ma, amma daga ƙarshe misalan da ka kawo sai sun ka ɗauki
Na'am, wajen wala ta jahar
hankali da cewa misalan sun ɗauki mutane hankali. To ka san masu kallo ayuwa.
Yawa, network ɗinka yana rawa. To mun ji tambayar ka kuma za mu ansa maka. Abin da ya magana sadda aka kawo wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila.
Wala tuhaddib.
Wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. Yace to farko riƙe waya, sannan in nan ne inda matsalar take muka fassara sai ka yi bayani, in kuma ba nan ba ne inda matsalar take sai ka yi bayani inda kake da tambaya a ciki. Aya cewa ta wala tajhar bi salatika, ka san da yake mun yi bayani akan cewa aya ita wannan wato zahiri ne ba nassi ba.
Ƙwarai kuwa, an yi bayani.
Mun yi bayani akan haka. Zahiri shine abin da yana iya ɗaukar ma'ana fiye da ɗaya. Nassi kuma shine wanda ma'anar shi ɗaya, duk juyin juya hali kawai iya ma'anar shi guda ɗaya.
An yi bayani dogo.
Har muka yi misali akan qul huwallahu ahad. Yanzu duk duniya wanda zai ce ma qul huwallahu ahad zai ce maka kawai Allah ɗaya ne. Ba wanda ya sai ya kawo wata fassara ya ce ga wata fassara kuma ta biyun wannan. Lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Duk duniya kowa haka zai ce. Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Sai muka kawo misali da magana cewa zancen ba da sadaki, in aka ba mace sadaki sai aka ce to fa in dibna lakum, da aka ce wa atun nisa sadaqatihinna nihila, ku ba wa mata sadakokin su cikin daɗin rai, hand to hand. To fa in dibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mariya, da aka ce ku ba su cikin daɗin rai halak malak. To fa in dibna lakum an shay'in minhu, fa in dibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan dan kansu suka ɗauki wani abu suka ba ku, to suka ba suwa? Suka ba mazan ko suka ba iyayensu? Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan ayi ita zahiri ce ba nasi ba ne. Da haka zai iya ɗauka cewa in suka ba iyayensu ne, zai iya ɗauka kuma in suka ba wa mazansu, kuma zai iya ɗauka duka biyu.
Ƙwarai kuwa. Haka ne. Kuma duk wanda aka yi yayi.
Kuma duk wanda aka yayi. Kuma in ka faɗi wancan, in wani ya zo ya faɗi ɗayan ya tsaya tsayin da ka ba da za ka yi da shi.
Gaskiya ne.
To ita ce aya abin da ake kira zahiri, wanda zahirin aya ga bayanin da ya. To ita waccan aya ta wala tajhar bi salatika wala tukhafir biha, wato zahiri ce.
Kenan tana ɗaukar addu'a, tana ɗaukar sallah. Idan ka kalli gabanta da bayanta ka haɗo da wasu ayoyin ma, sai ka ga ayat ta fi ƙarfi wajen magana addu'a, saboda da aka ce wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, sai aka ce wabtagi baina zalika sabila, aka ce wa qul alhamdulillahi allazi.
Ƙwarai kuwa.
Sannan sai ka hada da wasu ayoyi da suke cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin.
Can baya qul ud'ullaha aw ud'u Rahman.
Yawa, qul ud'u Allaha aw ud'u Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asmaul husna.
Ƙwarai kuwa.
To amma wanda ya fasara da sallah, shi ma ba za ka mai inkari ba in ya kai akan haka.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
To malam, shine abin da na fahimta kila kake neman ƙarin bayani. Bayan nan akwai wata magana? To ko network ɗin shi yayi tutsu. Kila wani ya mai mangari, wani kila ya buge shi. Barka da shigowa. To Allah bari mu gangaro wajen ka saboda network ɗin ku, amma ina ga ya gyara zama, ina ga ya dawo. Barka da shigowa.
Alaikum salam, na yawon lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina? Iyo, shi ma network ɗin shi ya yi tutsu. Faddal arama.
To malami na farko.
Ya dawo.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa, ka dawo?
Eh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Abdullahi Aliyu Jakusko daga jihar Yobe.
Allah sarki, Jakusko, kana lafiya? Ya Jakusko?
Jakusko lafiya kalau, malam.
Alhamdulillah, sannu da ƙoƙari.
Ya fama, ya aiki?
Alhamdulillah, cikin Jakusko kake ko wani guri?
Cikin Jakusko.
To ka san Jaba?
Na san Jaba, malam, sosai ma.
Allah sarki, to alhamdulillah, yayi kyau.
Madalla, malam.
To kana da
Ya fama?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannu da ƙoƙari.
Madalla. Malam, ina da tambaya.
To bismillah, faddal.
Yawwa. Malam, kamar mutumin da ya yi noman rani.
Na'am.
To da ya noman rani ya samu amfani.
Na'am.
Sai aka ce to idan zai ba da zakka, in buhu 10 za ka cire ɗaya, to ba ɗaya za ka cire ba, raba za ka yi ka ba da rabi. Tunda kai bayi ka shayar da wannan amfani.
Eh, kasan malamai sun yi bayani akan zakka, sun yi doguwar magana. Su bayan sun ware wasu abubuwa, suka ce su kayan noman rani ɗin ma waɗanda duk ba busar da su aka yi aka aje su ba a tadkirin su, sai suka ce to a ƙa'ida ba su da zakkan ma a maganan malamai, irin su tumatir, irin su abin nan tattasai, irin su tarugu, doya, duk wani abu da ya zama ba za ka ɗauke shi ka aje shi ba, sai suka ce bai yin ba a yi mai zakka. Sai suka ce amma tattasai, kamar abun da asalin ɗanye ne, in aka busa ya koma kauɗa, sai suka ce to kasancewa shi kauɗa ɗin nan ana yi mashi zakka. Shi kuma Allah da ya gaya mana cewa yi wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, Da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, sai ya ce ma wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da duk abun da muka fidda muku shi daga cikin ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Kenan duk abun da kuka shuka, wannan abun za a ba da zakka shi. Kuma zakka babu bambanci tsakanin abun da aka noma na rani da wanda aka noma na damana. Shin yanzu kai da kake ganin ƙoƙarin kanka cewa ka ba da ruwa, shin yanzu ina za a ce ka hiddo ƙwaya, kana iyawa?
Bai yiwa.
In ka zudda ruwan nan wa iyakakka ido, shi Allah shi ke wannan abubuwa. Idan ganin cewa ka yi wahala ka ba da ruwa ne, shin da damana ba ka yi wahala ka yi noma ba?
Wannan haka yake.
Ka yi wahala ka yi shirka, ka nemo iri. Yanzu duk wannan wahalhalun da kake tunani da wannan kayan da kai ɗin wa duka na Allah ne. Yana da kyau ku saurari kawai abin da Allah ya ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka ita zakka ba magana a ce kaza na rani ne, kaza ba na rani ba, in dai Qur'ani za a duba.
Na'am.
Dan an ce an fi min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. To sai kuma wata tambaya mai yiwuwa ta biyu wadda ita ma tana iya shigowa. Wani zai iya cewa yanzu bayan wannan to sai kuma magana adadi. Me adadi na abun da za a ba da?
Shi kamar yadda ya kawo magana cewa yanzu idan an samu buhu 10, ba da buhu ɗaya, ya ce kamar in na rani ne kuma malamai sun ce za a raba biyu. To A ba da rabi.
A ba da rabi.
To idan an ba da cikin 10 nan an ba da ɗaya, daidai ne, ba a yi laifi ba, domin Allah ya ce an fi kumin ɗai ba ta maka sabtum, sai ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, kuma wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifun. Dan haka a ka'idar zakka, idan mutum ya ɗauka duk cikin 10 yana ba da ɗaya, inda ya laifi kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Ya zama cikin 10 ne kake ba da ɗaya. To sai ya zama wani abun da ya ba da bai kai ɗaya ba a cikin 10, to shi ba ce mashi bai da zakka.
Gaskiya ne.
Saboda gwargwadon ƙarfin imani ne.
Lada su
Sai aka samu kuma ya zo wani ya zo ya ba da a cikin 10 nan ya ba da sama da ɗaya, to shi ma baka ce mashi yayi laifi, kuma baka ce mashi zakka ta yi ba. Wato ana badawa ne gwargwadon ƙarfin imanin mutum. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Don Allah da ya zo magana cewa wa ma ataitum min zakatin, duk abin da kuka ba da na zakka, kenan kowa da yanayin gwargwadon ƙarfin imanin shi.
Gaskiya ne.
Yanda ka san dai yanzu kana tsaye, sai wani kawai ya zo ya nemi taimako, yana nema a taimake shi, yana cikin yanayi. Shin in wancan ya ba da 1000, ai wancan zai iya ba da 100.
Kwarai ko.
Kuma kowanne ba a cewa ta wannan bata yi ba.
Bai yiwuwa.
Ina fata an gane. Kamar yanzu wabin sabili da aka yi magana, ai suna daga cikin waɗanda aka ce a ba zakka. To mutum gudurin shi yanke kula, kun shiga mota da shi, sai ka ji ana warkada sa da shi cikin mota, yana cewa da Allah kuɗin da ya gare shi kenan kan tahiya yake, ga halin da yake ciki, a taimake shi. To kai in kana da hali zaka iya biya mashi.
Haka ne.
Kuma zaka iya rage mashi, ka kibiya duka ka ba da abin da gare ka.
Kwarai ko.
A ce to shi kuma mai mota shi ma kaza kaza, ko kuma a samu wani shi ma a wani wurin yayi. Saboda haka duk abin da Allah ya hore maka shine zaka ba da a matsayin zakka. Ina fata an gane. Na'am, malam na ja kusko. Yau mai haka ce kenan. Yau ina ga network ke masu tutsu. Barka da shigowa. Kuma ita zakka, alaramma, wato akwai wanda shi samun kuɗin shi lokaci ne.
Kwarai ko.
Akwai wanda kuma a kowane lokaci kuɗi na shigowa suna fita wurin shi. Yanzu sai aka ce mutum manomi ne, idan ya gama noma ya girbe da kaka ya adana, to zancen wasu kuɗi su ƙara shigo mashi ya zama shi haka hudda shi take kawai. In yi noman nan shi kenan kawai zai je ya sayo buhun kuka ne ya aje, ya jingina buhun nan shi na dawa. Yawwa, sai dai duk sadda ta kulle mai ba magi ya auni tiya biyu ya je gari ya saida ya dawo.
Haka yake.
Ai akwai irin su.
Akwai irin su.
Kuma haka suke gudanar da rayuwa. To kaga daidai lokacin da zai fi ba da zakka shine wannan lokacin da ya samu duke shi.
Kwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Wani kuma shi kila gina zinari yake, shi kuma ba lokaci sai sadda Allah ya Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ala gafarta malam, barka da dare.
Da wa muke magana, daga ina?
Salamu alaikum. Kana waya da Yahaya daga Garko.
To, Malam Yahaya daga Garko.
Eh.
Ya Garko?
Ka Garko, ka Garko.
Oh, ka Garko ne.
Eh.
Wace karamar hukuma ce ka Garko?
Ƙaramar hukumar Kaduna.
Kaduna?
Ƙaramar hukumar Kaduna.
Ko ta Arewa? Na?
Eh, local government daga Kaduna.
To, sanin da shigowa. Ko ita kanta local government.
Da barka, ya gajiya, ya ƙoƙari?
Yawwa, alhamdulillah.
Ya gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mu muna jin ka kiliya. Ayya.
Kane matsala ne.
Eh, yau dai gashi duk wanda aka fara magana. To Alaramma, bari mu ƙara dawowa wurinka.
To. To, malami mai tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shine na farko ne, Arama?
Shine na farko wannan.
Na'am.
Ya ce, Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Sunana Ishaqa Abubakar daga Tsaskiya.
Na'am.
Tsaskiya ina jin Safana ne, nan jihar Katsina.
Eh, nan jihar Katsina, ƙwarai ko.
Ya ce, Peace Ambassador, ina da tambaya.
Na'am.
Mutum ne yana sana'a.
Na'am.
To sai ya misali da mai sai da rake misali.
Na'am.
Ya ce yana yanka rake 200, ₦100.
Na'am.
To sai wani ya zo ya bashi 200.
Na'am.
Kuma sai ya ɗau yankan ₦100 sai ya tafi.
Na'am.
Ya ce to wannan naira 100n sadaka zai yi da ita ko kwadai ya ƙara samun riba ne?
A'a, bashi zai yi, ai magana zai mashi. Sai dai in ya zama bai lura ba ne, amma yanzu yana ɗauka.
Ya tafi.
Ai tunda har ya gane hakan ta faru.
Gaskiya ne.
Ai kaga nan take ne zai yi magana. Ta yi kuma kila ya tafi ne, kila bai faɗaɗa bayani ba, ta yi kila bai lura ba, sai bayan ya riga ya tafi.
Haka ne.
To na farko, duk wanda ya zama akwai haƙƙin shi a kanka, farko wajibi ne ka neme shi don bashi wannan haƙƙin nashi, don wannan haƙƙin ya sarai daga wurinka.
Gaskiya ne.
To akwai abu na shubuha wanda zai zama wannan haƙƙi yana kanka na mutum, amma shi wannan mutum baka da alaƙa da ganin shi. Yanzu kamar misali, mota ce ta zo wucewa, sai mutum ya sayi wani abu wurin ka, baka da canji. Kahin ka je ka anso canji, direba shi kuma ya ce shi tafiya zai. To kila dalilin wannan 200, kai kuma ba za ka bari a yi mota ta baka ba.
Haka ne.
Za ka shiga mota kai ta yakka. To kaga wannan inda matsala take, shi wannan mutum ina za ka gan shi tukunna?
Haka ne.
To duk abu wanda ya zama yana da shubuha, yadda ake yi a zauna lafiya. Na farko, ka san in an je lahira wa zai shari'a? Ba Allah ba?
Allah ne.
To Allah ya ce idan ka bada sadaka Allah ka ba wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadi wa ya'khudhu sadaqati. Shi ke ansa sadaka. Ko ba shi ke ansa ba?
Shi ke ansa.
To sai ka bada sadaka, ranar tashin kiyama da ya tashi hisabi ya san ya anshi wannan dama.
Haka ne.
Tun dama shi zai hisabi.
Ƙwarai ko.
Ko baka gane ba?
Haka ne.
Tun da ya san ya ansa, zai fara tambayar ka?
A'a.
Dama ai in aka bada sadaka ya ce shi ke ansa, kuma lahira shi zai hisabi. To wannan 200 ta wannan bawan Allah, kai ka gane ba inda zaka ga wannan abu, sai ka bada ta sadaka, kuma ya ce dama shi ya ansa. To wannan labarin kai ka riga ka hita.
Gaskiya ne. Shi ko riba ake so ya ƙara.
A ba za ka kai ƙara riba, kai ƙara riba, ya ƙoƙari ya haka yadda zai samu ya zauna ya zauna lafiya.
Gaskiya Ƙwarai kuwa.
Akwai kuma abu ƙarƙashin wannan, wato haƙƙi wanda wannan haƙƙin kai kuma baka yi ƙarfin wannan abun ba. Alal misali, ka tsinci kuɗi, ka nemi mai su baka gani ba. To da baka gama wannan kuɗin ba, idan ka bada su sadaka, kila kai jarin ka gabaki ɗaya ma bai wuce 500,000 ba, sai ka tsinci miliyan 10. Nan sai ka je haya masa ka ce a bada sadaka, sai ka je ka bada wannan miliyan 10 sadaka saboda ba gan shi ba. Sati ɗaya da bada sai ga shi ya dawo yana cigiya. Kai ka fara ce mai kai sadaka da abin shi, tunda shi bai yi niyya ba.
A'a, bai yi ba. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka duk abin da kuma baka yi ƙarfin shi ba, baka ƙoƙarin sarayar da shi.
Gaskiya ne.
Yau baka ƙoƙarin sarayar da wannan abu. Wannan abu zaka san yadda kai ka taskace shi, ya zama ahalinka sun sani kazan nan da ke wuri kaza ba naka bane. Idan Allah ya bayyanar da mai shi, shikenan. In Allah ya bayyanar da mai shi, ko da baka nan, an san cewa wannan abun dama asali ba naka bane. Ina fata an gane.
Ko ya kai zakka da waƙafi.
In kai sauri ka sarayar da shi, mutumin nan ya dawo, ai akwai matsala.
Eh, akwai matsala.
Ina fata an gane.
Akwai matsala.
Saboda haka abubuwan rayuwa sai da taka tsantsan.
Gaskiya ne.
Kuma akwai abun da idan ya taso ka gane wannan abun ya fi ƙarfin ka, to ka sa hukuma ciki don ka zanna lafiya.
Gaskiya ne.
Ka sanya hukuma ciki, shikenan ka zauna lami lafiya.
Kwarai ko.
Akwai ƙananan abubuwa kuma da za ku iya solving ɗinsu, ba kowane abu sai an tai wurin Hukuma ba.
hukuma.
Ita ma ba za ta so a yi ta yi mata cinkoso ba. Misali, sai a ce ka saya kosai wurin yaro, bai baka canjin ₦5 ba, ya ce ya baka, kawai shikenan sai ka tai kotu.
Aiwa.
To ba zai yi kowane abubuwa a ce kuma can za a je ba. Yan ƙananan abubuwa za ku iya solving.
Ƙwarai ko.
To Allah rahma.
Sai malami na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Barka da aiki.
Na'am.
Ya ce suna na Bana Alhaji Usman.
Na'am, yankin Maiduguri kenan kila.
Yawwa, mutumin banki ne.
Tunda ya ce ba na ba. Eh, na'am, na san sunan da kin can.
Jihar Borno.
Na'am.
Ya ce, malam, ina da tambaya, ina son a warware min wata shubaha.
Na'am.
Shin ina son a rarrabe man da Malam Bishir mai kwamfuta, akwai kuma wani malami wanda ke tura karatu. To duk dai ban fahimci shin shi ne mai tura karatun ko shi ne Bishir mai kwamfuta.
Eh. To na farko, masu tura karatu Ba mu san iyakarsa ba mu kanmu.
suna da yawa.
Shi kuma wanda ke ɗaukar karatu shine Malam Bishir Kwamfuta, yana ɗaukar karatu kuma yana tura karatu, yana abubuwa da yawa. Akwai kuma ɓangarori da yawa da wasu al'ummai su ma suka riƙe suna yi. Saboda haka ni yanzu ban iya
Haka ne.
Yawwa, ka riƙe waya, za mu dawo kanka.
Ta.
So saboda haka shi Malam Bishir Kwamfuta shine ke recording kuma yana posting, amma masu posting kuma suna da yawa.
To yana da wata inke ba Malam Bishir mai kwamfuta?
Eh, sunan shi kenan Malam Bishir Kwamfuta.
Gaskiya ne.
To bismillah, barka da shigowa dan uwa.
Assalamu alaikum.
Kai gwani, a'udhu billahi.
Dan Bauchi ne.
Eh, gwani dan Bauchi ne, amma kuma network ɗin shi yayi tutsu. To Allah rahma, bismillah.
To, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Ya ce ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Daga Alkasim Musa Ahmadu.
Na'am.
Ƙaramar hukumar Lere, Kaduna kenan.
Na'am.
Ya ce malam, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Kuma sako yana zuwa duk inda ya kamata.
Gaskiya ne.
Mu dai sai dai mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara basira da ɗaukaka.
Amin, Allah ya ƙara mana nasara, muna godiya sosai.
Amin, amin.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Eh, to bari mu daga wannan kira. Yau network da ke yi masa tutsu. Za ga mutum sai ya fara magana clear, sai kuma network ɗin sai ya tutsu. Barka da zuwa dan uwa. To Allah kafin ya yi landing sai ka ci gaba.
Wannan malamin ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da warhaka.
Na'am. Na'am.
Ya ce sunana Mustapha Aliyu.
Na'am.
Garin Gazarawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam dan uwa, barka da shigowa.
Barka dai malam, barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Eh, kuna magana da Aminu Dan Fulani daga ƙasar Libya.
To Malam Aminu Dan Fulani daga ƙasar Libya, to ya Libya?
Alhamdulillah malam, wallahi yau ne na jarraba kira, wani ikon Allah malam, kiran da daidai bai kai 50 ba. Amma alhamdulillah na samu.
Kai yau ka fara kiran ma duka?
Wallahi malam, yau na fara kira, kuma ikon Allah gashi na samu.
Alhamdulillah.
Amma ni asali na dan jihar Katsina ne, Kankiya Local Government.
Allah sarki.
Wallahi, amma dai ina nan ƙasar Libya, amma kai malam, alhamdulillah.
Gaskiya ne, gaskiya.
Malam, Allah ya ƙara basira.
Amin, amin, amin.
Allah ya ƙara taimako malam.
Amin, amin malam, amin dan Fulani.
Yawwa, to malam, muna bara addu'a da Allah ya taimaka mana da du'a'i.
To insha
Muna so mu shiga Turai insha Allah, amma muna so mu bi ta Maroko ne insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya tabbatar, kuma Allah ya bada abin da aka je nema, kuma Allah ya bada kariya, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara buɗe.
Amin.
Yanda Yanda kuka yi bankwana da ahalin ku lafiya kuka tafi, Allah ya nuna mana kuma kun diro gida lafiya, kowa cikin farin ciki.
To amin, amin malam.
Amin.
To amin, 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 amin. Malam, zan yi amfani da wannan dama in ce ina gaishe da duka al'ummar musulmi na faɗin duniya ga baki ɗaya.
To alhamdulillah.
Da kuma al'umma da kuma dangina da 'yan uwana wanda suke a Najeriya, musamman jihar Katsina.
Alhamdulillah. To can dawa kake gaida, dawa dawa, ko dukkan su kana gaida su ne?
Yawwa, to Eh, a Kanke ina gaishe da malam babba na Kanke ga baki ɗaya, ina gaishe da Alaramma malam Labaran, shi malami na ne.
Na'am na'am.
Sannan ina gaida, yawwa, ina gaida malam Ahmadu Sabuwar Abuja.
To alhamdulillah, duka za su
Da sauran yan uwa ga baki ɗaya. Kuma malam, ina so a haɗa da Allah a ɗauka nambar nan na a haɗa da wasu yan uwa wanda suke zaune a nan Libya, dan ni ban samu daman samun yadda zan yi a yi waliman nan tare da ni.
Insha Allah za a haɗa ka da su. Abinda za ka yi yanzu, ita wannan
Yau don Allah ya mun ƙoƙari na an tura mun group, amma group din ya cika malam, al'umma sun cika group din.
Eh, bari ka ji yadda za ka yi yanzu. Wannan nambar da ka kira waya da ita ta hanyar text, text ba wasu
Ta. Eh, na fahimta, na fahimta.
Ka rubuta lambar ka, ka turo text.
Ta.
Za a haɗa ka da Malam Mujahid da Suma Rabi'u da ke nan Libya insha Allah.
Ta, babu
Kawai turo yanzu yanzu ma.
Babu matsala insha Allah. Ka malam, malam, Allah ya ƙara taimako malam, Allah ya baka kariya malam.
Kana kashe waya ka tura, Allah ma ya ce kana kashe waya ka tura, zai maka wannan abun yanzu insha Allah.
To yanzu dai ba ni da resi, amma insha Allah dai a dai mun haƙuri zuwa gobe, saboda yanzu 11 har ta yi, bana kaman bana fita waje ba saboda yanayin tsaro.
To shikenan, ba komai, Allah shi kai mu lafiya. Gashi lokacin ya mana halinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu.